A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yau liman ya yi mana huɗuba ne akan wato mu guji yaɗa jita-jita. Yaɗa jita-jita haramun ne a musulunci. Liman ya karanta daga cikin irin ayoyin da ya karanta, akwai inda yake karanta ayar walau rudduhu ila rasuli wa ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. Wato da a ce idan sun ji wani labari da ba su da tabbaci a kansa, da sun mayar da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma manzon Allah baya nan, kamar yadda liman ya faɗa, yanzu manzon Allah baya nan, to ai akwai wa'inda lamari yake hannunsu. Su waye su? Su ne shugabanninmu. Idan da aka mayar zuwa gare su, kowane ɓangare akwai mutumin da yake da masani a kansa. In ɓangaren lafiya ne, sai a je a samu likita. Likitocin ma akwai wanda suke specializing a guri daban-daban. Idan misalin ɓangare ne wataƙila na abin da ya shafi labarin kansa, ko yanzu zamanin na yanzu ake fama da social media ɗin, akwai waɗanda suke masana ne. Wallahi labari kowane iri ne shi, idan gaskiya ne in ƙarya ne, sun san yadda za su yi su nuna. Ko bidiyo ne za su iya nunawa su ce wannan bidiyon gaskiya ne, su yi proving ɗin su tabbatar. Idan kuma ba gaskiya ba ne ba, za su faɗa su ce ba gaskiya ba ne ba. To fannin da ba naka bai kamata kawai daga jin labari jita-jita, wani ma baka gama ji ba, kuma daman ita magana ma wallahi ba yadda za a yi idan mutum ya gaya maka jumla ga yadda take, in ka tashi ka yi reporting ɗinta kamar yadda take, sai ka yi me? Sai ka ƙara naka ko ka rage ko ka canja ko ka yi wa. Shi yasa liman ya gargaɗe mu akan irin wa'innan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi ba don falalarsa gare mu da rahamarsa ba, wato mutanen da suke kawai daga jin labari za su tafi su je su yaɗa, ba su san abin da za ta haifar ba, za ta haifar da kwanciyar hankali ko za ta haifar da tashin hankali, babu ruwansu da consequences ɗin da labarin nan zai faɗo. Wallahi Ubangiji ya ce da yawa daga ciki sai kun bi shaiɗan, kaɗan ne ba za ku iya bin shaiɗan ba. Saboda daman shi ai shaiɗan me yake so? Ai baya so ɗan adam ya zauna lafiya, baya so ɗan adam ya zauna cikin kwanciyar hankali. A kullum a cikin dukan zuciyar wannan yake da zuciyar wancan yake, saboda kar ya bar su zauna lafiya. Sannan liman ya daɗa jan ayar ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wa'inda kuka ba da gaskiya, idan wani fasiki ya taho muku da wani labari, to ku tsaya ku tabbatar da gaskiyar labarin tukunna. Kada ku yi saurin ɗaukan mataki, ku je ku shafi waɗansu mutane da wasu masiba ta abin ƙi, ku kashe su ko ku raba su da dukiyarsu ko kuma ku tayar musu da hankali. Sannan daga baya kuma ya bayyana a gare ku cewa ashe abin ba haka yake ba. Ku wayi gari kuna masu nadamar abin da kuka faɗa. Allah ba zai karɓi wannan uzurin ba, saboda jahilci a wurin Allah ba uzuri ba ne ba. Don haka Allah ya gargaɗe mu kar mu yi ƙoƙari. Don haka liman ke nuna mana cewa ɗabi'a irin ta mumini ita ce mu gaba ɗaya kamata mu haɗa kanmu ɗaya, wato hannayenmu da kalmarmu gaba ɗaya ta zama guda ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare, musamman a wannan halin da ake ciki, wannan halin da ake ciki a yanzu a duniya. Ya kamata duniyar musulmi gabaki ɗaya su haɗa kai. Yake nunawa misalin abubuwan da suke faruwa yanzu, misali a Isra'ila nan, bai kamata a ce wai ko an tsirawa Saudiya ita kaɗai ido ba. Duk wani musulmi nauyi ne a kansa, ya ce da shugabannin musulmi da kuma al'ummatan musulmi da masu faɗa a jinsu da gama garinsu gabaki ɗaya, ya kamata kowa ya duba wani irin abu zai iya bayarwa na gudunmawa domin a tseratar da wannan guri mai albarka, gurin da yake masauka ce ta annabawa. Da yawa daga cikin annabawa, in ba gabaki ɗayansu ba wanda bai taka wannan waje ba. Wasunsu ma a halin yanzu kabarinsu yana can, a can aka binne su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kansa da zai yi Isra'i da Mi'raji, sai da ya je can aka tara masa annabawan nan gaba ɗaya, ya ja su sallah, sannan ya ɗaga sama daga wannan guri. Da haka wannan guri haƙƙi ne ya zama a ƙarƙashin tutar musulunci domin kaɗaita Allah shi kaɗai. To kuma hakan da bai faru ba, mu duba gudunmawar da za mu iya bayarwa domin ceton mazauna wannan guri, domin kuma wato ceton wannan masallaci. Allah ka ba mu iko. To wannan shine dai a taƙaice abin da liman yake magana a yau. Allah ya sa mu dace.